Allah masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya a yau, inda muka je muka kalli tarihi a yau, wato ababen da suka faru shekarun baya da suka wuce a rana irin ta yau, muka kuma nishadantu da wannan faifai. Yanzu kuwa muna tare da bakonmu ne Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallo. A yanzu kam dai shirin zai daura kamar yadda ya saba. A yau a cikin shirin namu, maudu'in da zamu tattauna shine kalubalen da makiyaya Fulani suke fuskanta a tarayyar Najeriya. Idan lokaci ya samu bakon namu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, musamman ma masu makwabtaka da ƙasar Najeriya, musamman Fulani masu shigowa da dai makamantansu. Inda a yau shirin ya karɓi bakoncin wato a sakatare magatakarda, wato magatakarda kenan na ƙungiyar ta Miyetti Allah, wato MACBAN, wanda yake kuma ƙungiya ce wanda take matattara na Fulani na ƙasar nan da ma wasu ƙasashen ƙetare, wato Baba Usman. Ranka da barka da shigo a cikin shirin.
Salamu alaikum.
Barka da shigo.
Sannan ko.
Na'am, kamar yadda muka sani, a bari mu fara da ganin irin yadda wato a zuwa yanzu, musamman ma da zaɓukan shekara ta 2023 suke ƙara fuskantowa, da kuma irin ababen da suka faru tun a irin abubuwan da suke ta faruwa, musamman a wasu jihohi, hana wato wajajen kiwo da dai makamantansu, faɗi tashi nan zuwa yanzu. A matsayin ku na ƙungiya ta MACBAN, ma iya cewa yanzu kusan akwai wasu hoɓɓasawa ko kuma wasu akwai wani yunkuri da kuka yi wanda kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen rage matsaloli da suke faruwa dangane da makiyaya a ƙasar nan?
To, uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ba za mu ce babu yunkuri ba. Akwai su da dama.
Masha Allah.
To sai dai duk inda ka kai da yunkurinka da kuma cin nasara kan yunkurin da kake. Ai inda za ka yi gejin ka ga yunkurinka ya yi tasiri ko bai ba shine, shin su wanda kake wa abin sun samu ci gaba, sun samu daidaiton al'amari da dai sauransu? To kaga in kai wannan tambayar sai ka ce a'a, dan shi makiyayin tarayyar Najeriya bai taɓa samun kansa cikin yanayin da ya samu kansa a yau ba tun da aka halicci tarayyar Najeriya, don al'amarin bai taɓa gurɓacewa ya lalace ya kawo inda ya kawo yanzu ba. Duk da yake mun san gwamnati suna iya ƙoƙarin su suma, kamar yadda mu ma kungiyoyi na makiyaya muke iya ƙoƙarin mu, amma fa ina son ka sani ko ku sani cewa ita ƙungiya ta makiyayi tana da iyaka, don ita ba gwamnati ba ce, ita kuma ba masarauta ba ce. Kungiya ce wanda aka kafa ta don kula da muradin Bafulatani makiyayi a faɗin tarayyar Najeriya. To don haka kenan kun ga muna da iyaka kan dukkan abin da za mu yi, don mu ba jami'an tsaro bane ko ba gwamnati bane. Ba ma iya yin abu da kanmu wanda zai kyautata rayuwar Bafulatani, kamar a ce ka gina musu makaranta, ka yi ba su ruwan sha da sauransu. Wannan ya fi ƙarfin, ba ma iya yi. Kuma dukkan abin da za mu yi, abin da ya shafi tsaro, muna yin abin da yake cikin tsarin gwamnatin tarayyar Najeriya ne. Gwamnatin tarayya tana da jami'an tsaro wanda doka ta yadda da su. Saboda haka mu ba ma cikin jerin jami'an tsaro wanda doka ta yadda da mu, sai dai mu marawa su jami'an tsaro wanda doka ta yadda da su baya don su cimma nasara, mu kuma mu cimma buri wajen ƙoƙarin kare shi kanshi a Bafulatani makiyayin. To kaga kenan ita ƙungiya tana da iyaka kan agogon da za ta yi. Har zuwa yanzu, kamar yadda na faɗa, Bafulatani makiyayi na Najeriya bai taɓa samun kansa cikin yanayin da yake ciki yanzu ba. A gwamnati mun sani ita ma tana iya ƙoƙarinta, ta yi ta ƙoƙarin fito da tsari na ƙoƙarin zaunar da Bafulatani, amma duk lokacin da ta fito da tsari za ta yi, sai ta samu ƙalubale da suka daga wajen abokan adawa. Wannan sai rikita ta, ya sa ta kasa yin wani abu. An ɗauki tsari kamar na ruga, cattle colony da dai makamantansu, har aka zo ga National Livestock Transformation Plan. Duka wa'annan yunkuri ne na gwamnatin tarayya don ta samu maslaha ga al'amarin Bafulatani makiyayi a faɗin tarayyar Najeriya. Amma kaga duk inda ta ɗauko wannan yunkurin, sai a samu ƙalubale, sai a samu suka wanda zai rikitar da gwamnati, gwamnati ta rasa ma abin da za ta yi. To amma da alhamdulillah, har zuwa yanzu an yi ƙoƙarin, wayansu jihohi yanzu suna ƙoƙarin amfana daga tallafi na gwamnatin tarayya wajen bunƙasa filayen kiwo. Ni daga Yobe nake, ni dan Yobe ne, kuma A yanda nake yanzu a zaune, ni mai ba da shawara wa gwamnan Yobe ne akan harkan noma, wato special advisor kenan. Don haka na san irin abubuwan da gwamnatin Yobe take yi don zaunar da makiyayi, don kyautata rayuwar makiyayi. Bai fi sati 2 ba da ya wuce ina gida, kuma na je na ziyarci wannan filin kiwo wanda ake gyarawa, ana yawan makiyaya gidaje, ana yi musu dam dam, ana bunƙasa ciyawa a dajin da ake kira Jakusko Nazari Grazing Reserve, wanda yana ɗaya daga cikin manyan grazing reserve da ake da su a faɗin tarayyar Najeriya. To gwamnatin jihar Yobe tana nan tana ƙoƙarin bunƙasa wannan makiyaya don ya amfani makiyaya da masu manoman, kuma an yi nasara sosai. A yanzu haka an yi abubuwa da yawa, an ɗauki mataki, kuma su kansu makiyaya da suke wannan yankin suna murna, suna cikin jin daɗi don gwamnati tana kula da su sosai. Shi yasa kake ganin duka rikice-rikice na makiyaya da manoma, baka jin labarin jihar Yobe tana fitowa sosai akan wannan rikici, don ƙoƙarin da gwamnati suke don su daidaita tsakanin noma da kiwo a jihar. Don kaga abin da ya faru a gwamnatin tarayya, ai an kasa daidaita tsakanin noma da kiwo a faɗin tarayyar Najeriya. Hankali yakan tafiya da yawa kan harkar noma, wanda yasa aka yi biris da harkar kiwo wayannan shekaru da suka wuce. Yanzu zuwa yanzu za ka ga in kai ƙididdiga, za ka ga an kashe wajen kusan biliyan 500,000 akan harkar noma, amma nawa ne aka kashe wa harkar kiwo? In ba yanzu ɗaiɗaikun gwamnoni da suka fara samun tallafi da za su bunƙasa filayen kiwon. Sau da kaga ita gwamnati kanta karkace take wajen harkar noma, ta yi watsi da harkar kiwo kwata-kwata. Shi yasa kake ga cikin filayen kiwo wajen 415 da ake da su a faɗin tarayyar Najeriya, wanda sun kai kimanin kaman hekta miliyan 5 na fili na kiwo a faɗin tarayyar Najeriya, inda za a gyara wannan gurin a kula da shi, kuma duk arewacin Najeriya suke, inda za a gyara a kula da su, da ba mu kawo yadda muke yanzu ba. To amma kaga da yake an yi burus da su, filayen kiwon sun lalace, babu ruwa, ciyawar ma da dabba take ce ta zama babu, da yake ba a kula. In aka yi sati 2 aka shiga damuna, sabuwar ciyawa ta fara fita, da yake dabbobin damar rani yana cin su, sukan fito daga rani cikin yunwa. Da sabuwar ciyawa ta fara fita, dole zai sa su su je suna fusgan wannan ciyawan da sai wata suna cinyewa. Daga lokacin da ka cire ta da sai wata, baka barta ta girma ta watsa iri na baɗi ba. To kaga kenan in shekara ga wannan gurin ba za a samu ciyawa ba. To ire-iren irin wannan shi yau da gobe shi ya kashe filayen kiwon mu na tarayyar Najeriya. Yanzu ba su ma da ciyawa. Inda suke da ciyawa ma muna akwai dam dam da dama a cikin su. Dam din da rashin kula an bari yashi ya cike shi. Zan baka misali kamar Grazing Reserve na Wase nan a Plateau State, akwai dam 18, amma ina gaya maka a cikin dam 18 ne yau babu dam ɗaya wanda yake aiki don ya tara ruwa ba Fulatani makiyayi ko al'umma su yi amfani da shi. To kaga ire-iren irin waɗannan rashin kulan, kuma an bar manoma sun shigo cikin filayen kiwon suna cinye su. To wannan kuma shi ma in ka duba za ka ga dole ne su kansu makiyayan manoma ne, kuma al'umma suna karuwa, dabbobin suna karuwa kan ƙasa ita kuma wanda ba ta karuwa. Don haka kenan kaga buƙata yana yi wa ita ƙasar yawa, yanda kowa yanzu fafutukan neman filin noma yake. Al'umma kuma daga yadda muka santa da yanzu ta ninka, ta ƙara ninka population kenan. To don haka kenan kaga idan ba gwamnati ne ta fito da tsari mai kyau na tabbatar da zaunar da bahilace ba, ba zai yiwu ba. Shi kansa kuma kiwon da shi bahilace yake da, in ka duba ai al'ada ne, akwai sana'arsa al'adarsa ne. Don haka kenan kaga shi kuma duk faɗin arewacin Najeriya ko Najeriya ga baki ɗaya, shine bahilace shine kawai kabilan da yake ya haɗa sana'arsa da al'adarsa tare suke tafiya. In ka ɗauke shi, wataƙila sai mahauta. Su ma mahauta sana'arsu tafiya yake da al'adarsu. To kaga kenan dukkan mahauci yana son, kamar yadda ya ga iyayensa ya gaje su, yana son ɗansa ya girma ya gaje shi. To haka shi ma bahilace ne makiyayi, wannan kiwo da yake na bin daji yana neman ciyawa wa dabbasa da ake ganin kamar tsohon yayi ne, tsohon yayi ne, amma akwai al'ada a ciki, cikin ta ya tashi, kuma ita ya gani iyayensa suna yi ya gada, kuma abun alfaharinsa ne ya bar 'ya'yansa su ma kan wannan layin su Su yi gado. Don haka ma sai ka ga ai shin shanun da ma yake riƙe da shi, ai ba damuwarsa ba ne don saniyarsa ta yi kyau, ta yi kiba sosai don ta ba da nama. Sai da shi ba sai da shanu yake ba, shi yawan su ne ya dame shi, ya tara su su haifafa su yawa kamar yadda ya gada daga gurin iyayensa, sai ma ya mutu ya bar wa 'ya'yansa shanu da yawa su yi gado. Kuma in baka manta ba, yawan wannan shanun da yake da shi shine fa mutuncinsa cikin al'umma da yake tare da su. Shi yasa kana je wani ana ce mar ardo, wani ana ce mar lamido. Yawan shanun da kake da shi ne zai mai da kai ardo. Saboda haka kusan wato kafi kowa kenan a cikin al'umma na Fulani da kuke zaune ciki. To saboda haka su a gare su, a tunaninsu, yawan shanun ya fi musu quality, kyan shanun. Su riƙe guda 10 masu ba da nono da yawa, masu ba da nama da yawa, wani ba buƙatar su ba ne. Gara su mallaki 1000 wanda ba su ba da nama da yawa, ba su ba da nono da yawa. In an tambaya a ce ai wannan sanda 10 yake da su, fasaniya 1000 yake da su. To kaga kenan zai tada kafaɗansa yana shan kanshi cikin al'umman da yake tare da su, don wato shi ya zama babban mutum kenan. To abin kiwo ne, al'ada ne, ba ka iya raba su. Shi yasa abin yake da mawuyacin al'amari. In ka ce za ka zaunar da shi, shin wannan kiwo na zaman tukun, idan ba tsawon lokaci aka ɗauka a ilmantar da shi ya gane muhimmancinsa ba, babu wanda ya ƙi kuɗi, ba zai yarda ba, don sabon abu ne a gare shi, bai san shi ba. To wayannan su ne ire-iren abubuwan da ake ciki.
To masha Allah, ranka da duk da ma ka dan tabo ɓangaren da ni yanzu nake so maka tambaya akai, musamman ma idan muka ɗauki wato makiyayi da shi manomi, za mu iya cewa dan juma ne da dan jummai.
Kwarai da gaske.
Kusan za mu iya samun wani makiyayi ne kuma manomi, wani kuma manomi ne kuma makiyayi.
Haka ne. Makiyayi, haka ne.
Amma sau da dama akan samu matsala tsakanin makiyayi din da kuma manomi, wanda ta kai ga cewar wata rana za a iya ɗaukan makami a tsakani har a jawo asarar rayuka da kuma dukiyoyi, wanda wasu suna zargin cewar waɗannan da abubuwa suke faruwa, musamman ma tsangwamar su masu noma ɗin da ake shiga gonakinsu, ana ganin cewar ba Fulani ne na gida ba, baƙi ne da suke shigowa daga wata ƙasar, wata masu ƙasashen ƙetare. Yaya ko a matsayin ku na ƙungiya ta MACBAN, ta ina kuka shiga domin ganin cewar waɗannan matsala ɗin sun zama tarihi a ƙasar Najeriya? In ma Fulani ne na gida, a ɗauki matakin da ya kwakwara a hukumance kuma a dokance a matsayin ku na ƙungiya domin ka shawo kan lamar, in ma waɗannan baƙi ne da suke shiga da ake ganin ana zargin su.
To shi rikicin manomi da makiyayi, kamar yadda ka ce, Dangantakan na dan juma ne da dan jummai, dangantaka ne na harce da haƙuri.
Juma ne.
Tare aka kirkiro su tun farkon zamani, tare suke kuma haka tare za a yi ta tafiya. Don abu ne wanda ya shafi juna. Kuma kar ka manta su kansu makiyayan fa manoma ne. Don yau lakabinmu na MACBAN, Miyetti Allah Cattle Breeder Association kenan a Fulance, yana ce jange dure ndeme. Wato ku yi karatu, ku yi kiwo, ku yi noma.
ku yi karatu, ku yi noma,
Wannan shine abin da wahayi da Usman Dan Fodiyo ya bar musu.
Taken.
To in ka duba wannan kenan, kaga bayan su makiyaya, kaga su ma manoma ne kenan.
Ba shakka.
A take.
Kuma ai suna yin noma. To saboda haka dangantakar makiyayi da manomi abu ne wanda mafi kusanci ne. To da al'umma ba su yawa ba, kuma zato da rashin yadda bai yawa a cikin al'umma ba. Don haka tsakanin makiyaya da manoma akwai fahimta. Dama ai ana barnan gwana, dabba ai dabba ce, takan je ta yi barna ba tare da sanin mai ita ba.
Ko a cikin gari ma.
Ko a cikin gari. To amma daɗin idan haka ya faru, sai ka ga da manomi da makiyayan sun je a gwana suke shirya abinsu.
Sasanta kansu.
Su sasanta kansu, su in ma kama na biya ne a biya, kuma a gaisa a ci gaba da rayuwa. Kaga wato akwai fahimta kenan, akwai abin da Bature yake ce good communication a tsakaninsu, akwai fahimta. To yau sai aka wayi gari al'umma sun yi yawa, siyasa ta shigo. Siyasa kuma kasan tana tattare da ita ma irin nata matsaloli. 'Yan siyasa sukan yi amfani da dukkan makami da suka samu wanda zai iya taimaka musu. Saboda haka idan makami na kabilanci ne, Sukan zafafa shi don su cimma burinsu. Idan makami na addini ne, sukan zafafa shi don su cimma burinsu, dukkan makamin da suka samu.
Duk dai wanda suka samu.
To don haka sai kuma ya kasance su Fulani ɗin gurungun kabilan Fulani ne, kuma kashi 98 cikinsu duka musulmai ne. Kaga kenan kabila ɗaya ne, addini Addini ɗaya ne.
Addini ɗaya.
To wannan sai ba wa ɗan siyasa dama, kuma kusan su suka fi kowane kabila yawa a Najeriya, tunda babu jihar da za ka tafi babu Bahillace. Kuma arewacin Najeriya yau, musamman ma kudu maso yamma, Northwest, yau yana da wahala ka bambance ma waye ne Bahaushe, waye Bahillace. Dan in mutum ma'aifin shi Bahaushe ne, za ga watakila ma'aifiyarsa Bafulatana ce. Saboda haka an cakudu, an gurɓata, don haka yana da wuya ka rabe. Saboda haka kaga an zama Hausa Fulani kenan. To su Fulanin kansu ɗungurungun babu jihar da babu su cikin faɗin Najeriya. To kaga sai ya zamana siyasa ta shigo ta gurɓata wannan communication, fahimta da yake tsakanin manoma da makiyaya. Sai aka cike gurbinsa da rashin yadda da zato tsakanin juna. Ya kai ma ga yau in ka gama makiyayi kusa da inda kake, sai hankalin ka ya tashi, sai ka gama kamar ma ai fitina fa ta zo maka. To abin da ya kawo haka, rikicin yana faruwa dama ana magance shi. To amma sai ya zo wajen magancewan ba a yin gaskiya da adalci. Dukkan inda babu gaskiya da adalci, ba a samun zaman lafiya adalci. Barna ne za a yi wanda bata wuce, in za a biya tsakani da Allah, bai wuce a biya watakila naira 5,000 ko 10,000 ba. Amma sai ka ga Bafulatani an yi amfani da jahilcin shi da rashin ilimin shi da rashin wayewan shi da rashin gatan shi, sai ka ga in aka yi barna kaɗan sai a taru a kansa da jami'an tsaro da masu shari'a da masu sarauta, kai wani bin har ma da shugabannin su ta Allah da suke local government.
A yi ta tatsansu.
Sai a haɗu a haɗa kai. Bafulatinin da ya kamata su 'yan Miyetti Allah masu kare, sai a je a haɗa baki da su, kuma ana cutar da wannan Bafulatinin. Sai ka ga bayan da ya iya a barnan da bata wuce 10,000 ba, sai ga an tilasta shi dole ya biya miliyan 1 ko 500,000. Shi kansa ya san cutarsa aka yi. Kuma ana haka ne don shi ne kawai al'ummar Najeriya wanda ya baza dukiyarsa a fili, kowa yana gani, kowa yana tafiya da ita. Yanzu kai da ni in muna da kuɗi, watakila yana banki a ɓoye, sai in na gaya maka kafin ka sani. In ina da gidaje Abuja, baka iya ganewa sai in na gaya maka. To amma shi shanun ga sunan ya sa su a gaba rutututu yana tafiya da su. Saboda haka kowa yana in ya zauna lissafa shanun na faɗari ne, kowane ɗaya zai kai 50,000 50,000, sai ka ga yawa shanun kuɗi. To don haka kenan sai suka zama saniyar tatsa. Mutane suna gani a in ya sai da shanu biyu uku ma, in ya biya ai babu wani abu. To sai cuta ta yi yawa wajen daidaita al'amarin rikici na makiyayi da manomi. Wannan sai ya kawo mummunan rashin fahimta a tsakanin makiyayi da manomi. To wayansu gurare kuma sai ka ga a dajin ne ma suke kiwo inda babu gona, amma al'umma wannan yankin sai zai ce ai wannan dajin nasu ne, sai an biya, sai su biya. Sai ka ga bayan sun biya kuma wasu sake fitowa su ce ai su suke da gurin, su ma a biya su. In ka duba wayansu rikice rikice wanda muka samu a jihar Adamawa, a yankin Numan Demsa da aka kashe mutane, ai ba wani abu ba ne ya jawo, mashayar ruwa ne. Shekara da shekaru nan suke zaune da al'umma lafiya, suna bayan shanu su a wannan rafin, tunda ba kafe ba yake ba har shekara biyu. To amma bisa ga al'ada dama sukan biya masu ƙasan su masarautan duk shekara sukan haɗa kuɗi suka biya, suke ba wa masarauta don amfani da wannan rafi. Kaga rafi dai ba na kowa bane.
Ƙwarai da gaske.
Amma su da yake Yau amma su da yake al'umma ne wanda ba su zama ba ƙarƙashin sarauta ba, ba su zama ba ƙarƙashin shugabanci ba, sai su haɗa sai su biya.
Don a zauna lafiya.
To kaga wannan shekaran bayan sun biya, sai aka zo aka ce musu kuma ai sai sun ƙara biya. Sai suka ce ah, ta bisa ga al'ada sau ɗaya suke biya, kuma sun riga sun biya. Kuma biyan ba abin da suka biya shekara 10 yanzu shi suke biya ba. Biyan yana tafiya da zamani, suna ƙarawa su biya.
Ta sun riga sun biya. Sai aka ce a sai kun ƙara biya, in ba haka ba mun ba ku sati guda ku bar gurin nan. Sai da suke zaune a guri fiye da shekara 100, sai aka zo an ce an ba su sati. Ba su ma ɗauka maganar da gaske ba ne, wallahi sun ma ɗauka wasa ne, don ba haka bai taɓa faruwa da su ba. Kai kanka ba ka ɗauka da gaske ne, ba ka ɗauka watakila ma wani iska ne wanda suke su kafe fitina, bai dame su ba, tunda dai masarauta sun san suna nan kuma sun biya masarauta ka'ida kamar da suke biya kowane shekara. Kaga sun tafi kasuwanni kawai aka zo aka faɗa ma 'ya'yansu da matansu, aka kakkashe wajen kusan mutum 100 akan ana so a kore su a wuri. To ire-iren irin wannan tsokanan da kuma rashin adalci wajen tabbatar da waye mai laifi da kuma rashin hukunta mai laifi, ko manomi ne ko makiyayi ne in an kama. To wannan shi ya daɗa gurɓata al'amarin, ya daɗa kawo rashin yadda. Sai al'umma duka ya ga in ma makiyayi ne ya laifi aka kama, sai ka ga gobe an sako shi ya zo yana muku kallon banza. In ma manomi ne aka kama, sai ga gobe an sake shi. To kaga rashin hukunta mai laifi shine babban abin da ya lalata al'amuran, ya kawo muhallin da muke ciki yau. Saboda haka sai mutane suka ga to in haka ne, tun da doka aka ɗauka a hannu aka yi mana abin da aka yi mana, kuma mun kai ƙara, kuma ba a saurare mu ba, a yi mana adalci ba, ga ma wanda ya aikata mana abin gashi nan ya fito.
ba a saurare mu ba,
In makiyayi aka yi ga manomi ya fito nan yana yawonsa. In manomi aka yi ga makiyayi nan da yana da shanu ya ja ba da kuɗi an sake shi ya zo yana yawonsa. To kaga wannan sai ya sa kowa ya ce to in haka ne ma, in haka yi ma an yi maganar rama.
Ramakon kayya.
Tunda ko na kai ma gobe fitowa zai yana min kallon banza, bayan shi ya ɗau doka a hannu, ni kuma na bi doka, kuma ba a yi min adalci ba.
ba sauraro na,
To kaga ire-iren irin waɗannan abubuwan da zalunci da ake yi wajen yin hukunci da kuma rashin hukunta mai laifi da kuma rashin yarda da ya shiga da siyasa wanda ya kawo rashin yarda tsakanin al'umma. Rashin yarda kuma na maganan, sai maganan kabilanci ya shigo, sai maganan addini ya shigo. Idan wannan al'umma da ake faɗa da su al'umma ne na wani kabila ɗaya wanda su kiristoci ne, to Fulani su ma kuma kabila ɗaya ne, su ko musulmi ne. To sai ga irin rikici ya ya haɗa, sai a bashi interpretation mai ake faɗa, sai a yi mar bayanin kabilanci ko addini. To duk inda aka ce maka maganan kabilanci ko addini ya fito, kaga al'amari ya ɓaci, ya zama mawuyacin al'amari kenan. To irin halayen da muka samu kanmu a ciki kenan yau, ire-iren irin waɗannan abubuwa da ba yi ƙoƙari an magance su tun lokacin da ya kamata a magance su da tabbatar da gaskiya da adalci ba, shi ya sa muka samu kanmu kan hali da muka samu kanmu yau. Duk wani rikici da kake ganin rashin tsaro a yau a faɗin tarayyar Najeriya wanda ya shafi makiyayi, ya fa samo asali ne daga rikicin manomi da makiyayi wanda ba a magance shi ta hanyar da ya kamata ba. Duka abin da kake gani ya samo asali daga nan ne. Daga nan matsalar sata shanu ta shigo. Kuma dai magana na gaskiya shine ai yana da wuya ka saci shanun bahilace ba tare da taimakon bahilace wanda ya san al'adan tafiyar da shanu ba. To kaga da yake harka ne na samun kuɗi, su ma matasan yawa, su ma matasan Fulani suka shiga harkan satan shanun 'yan uwansu tare da ɓata gari na waɗansu sauran kabilu. Ita aikin ɓata gari a ba kabilanci a ciki, ba addini. Zo mu yi abin da za mu yi ne mu raba. Don haka crime in ka duba ba discrimination na addini ko wani na ɓace, common interest ne, buƙata ne. To don haka amma dai yana da wuya daman ka saci shanu da yawa ba tare da taimakon Bafulata ne ba. To kaga kenan satan shanu ya zo ya bunƙasa ya girma, sai ka ga abin mamaki, shanu 100 suna ɓacewa a rasa inda suke, har da mana shanu 1000 suna ɓacewa a rasa inda suke.
Garke guda za a kora.
Akwai satin da a Kafin Koro a Niger aka kore shanu 1720
aka tafi da su
daga gurin Fulani makiyaya, aka tafi da su, kuma har abada sun ɓace.
Na'am. To ranka ya daɗe. Na'am.
Ban katse ka ba, batun maganan ina kuma batun maganan burtali, isa hanyar asalin hanyar su makiyaya din wanda yake tun da can dama akwai shi, da kuma dama shine yake kawo irin waɗannan matsaloli. Ta yana kuke bi domin shawo kan wannan matsala?
A muna iya ƙoƙarin mu. Su wayannan filayen kiwo da na gaya maka 415 da muke da su a faɗin tarayyar Najeriya, ai duka suna da hanyoyin burtali wanda ya haɗa su.
Na'am. Daga
In ka duba turawan mulkin mallaka da suka zo ƙasar nan, hanya na mota da suka fara yi mana a lokacin babu irin abubuwa na kimiyya wanda ake ce survey equipment. In ka duba ai babu su manya. Su kansu sun yi amfani da burtali na Fulani ne suka yi fara yin wa'insu hanyoyi a faɗin tarayyar Najeriya. Da burtali suka fara yi. Don shi Bafulatani daji yake, kuma daji yake bi, kuma doshe yake, don shi cikin daji yake tafiya ya je garin da zai tafi. Saboda haka yanzu daga nan Abuja in zai tafi Kaduna, duk wayannan hanyoyin da jirgin ƙasa yake bi ko mota take bi, shi ma babu ruwansa da shi. Yana da hanyar sasanta doshe, in ya ɗauka kawai Kaduna zai fita, kuma zai fita cikin ɗan ƙaramin lokaci, don kamar tafiyan jirgin sama ne, doshe yake. To kaga da wayannan turawan mulkin mallaka suka yi amfani suka fara yin hanyoyi. To wayannan burtali su ne suke hada makiyaya da makiyaya, su ne suke hada makiyaya da mashayar ruwa. Kuma makiyayan nan tun da inda aka taso fa sun rabu kashi uku ne. Akwai makiyaya da ake kira wannan primary routes, burtali da ake kira, wanda suna cikin local government ɗaya ne, sun haɗa nan saura da nan saura da gun shan ruwa da sauransu. Ai ko gida akwai dabbobi, in damuna yayi dole za a ɗan bar wasu hanyar da za su bi su tafi su sha ruwa. Makiyaya ba sa toshe ko ina. To akwai secondary routes wanda ya haɗa jiha da jiha, wayannan hanyoyin. So makiyaya in ya tashi daga wannan makiyayan zai tafi wata makiyaya a wata jiha, ya san fa hanyar da zai bi taran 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 ya kai shi ga wannan makiyayan, ba tare da ya shiga gwanan kowa ba, ba tare da yawa kowa barna ba. Haka kuma akwai international route wanda ya haɗa ƙasa da ƙasa, ya taso tun daga gaban Burkina Faso, ya tsago Niger, ya shigo Najeriya, ya wuce Kamaru, ya tafi Central Africa. Haka muna da su duka, kuma an yi monumentin ɗinsu, an yi musu saida cewa wayannan burtali ne na ƙasa da ƙasa. Saboda haka wani lokaci ta wannan burtalin shi Bahillace bai ma gane cewa ya bar ƙasar Nijar ya shigo Najeriya, sai idan wani bukatansa na sayan kayan abinci ko wani abin shi ya kasa, idan ya shigo gari mafi kusa, a nan ne fa yake gane fa yanzu a Najeriya ma yake, ya bar Nijar.
Tafiyarsa kawai yake.
Tafiyarsa ta kawai yake a cikin daji, ita wannan hanya ita take kashe inda za ta kai shi. To kuma kaga wannan hanyar yana ɗaya daga cikin kuma abin da ya kawo mana illa yau, dan da shi ake amfani kuma ake safaran makamai da ƙwayoyi da sauransu. To kaga wayannan burtalolin suna da amfanin su. To yau sai aka waye gari an toshe su. Wani toshewan da gangan aka yi, wani toshewan sakaci ne na gwamnati, wani toshewan dole ne, tunda al'umma karuwa take kan ƙasa wanda ba ta karuwa. Daga inda aka yi burtalin aka taso, yau an samu ƙarin garuruka sabbi-sabbi wanda suka taso, an samu gine-gine na makarantu, na hanyoyin gwamnati da sauransu wanda suka taso. Kaga wannan dole ne kenan. Saboda haka dole ta sa wa'yansu burtalolin an toshe su don gine-ginen gwamnati, don bunƙasan garuruka da ƙauyuka wanda da babu su, da kuma yin hanyoyi don samun al'umma sauƙi. Aka toshe wa'annan burtuluka, kaga wannan dole ne kenan.
Kwarai da gaske.
Na biyu wanda sakaci ne, sai ka ga babban mai kuɗi ko ɗan boko ya bai haɗa baki da gwamnati, an ɗauka mar ma keken fili a cikin daji ba tare da la'akari da hakkin Bafulatani makiyayi ba. Sai ya zo ya zagaye wannan dajin da gini, babu dama makiyayi ya wuce, babu dama kuma ya shiga ciki, sai dai ya zaga. Kuma shi wannan wanda ya ɗauki wannan filin ba nomansa yake ba, kawai ya ɗauka ne don ya karɓi bashin banki ya je amfani da shi. Ya karɓi bashin banki, ya bar gurin haka, ya hana bahilace amfani da shi, ya hana manoma amfani da su, ya toshe burtali, ya hana komai. Kaga wannan sakaci ne na gwamnati kenan.
Kuma sakaci na biyu na gwamnati, inda wayannan burtalin, yawan al'umma, yawan gine-gine da sauransu, aka toshe su, da ya kamata gwamnati da wuri ta sama musu alternative, ta sama musu maslaha, cewa tun da yanzu an toshe wannan, in makiyaya sun taso ga kuma hanyar da zai kamata su bi, kar a nome wannan gurin. Ba haka ba, sai aka bari. Sai na da gangan kuma masu sarauta daga ƙasa da kacai da hakimai, su ko babu ruwansu in suka tashi ba da gonaki a manoma, babu su ruwansu da la'akarin wannan burtalin kai Fulani nan ku toshe hanya, sun zama ita mana hankali suke fada ake da su. To shi kuma Fulatani sai daga lokacin da ya wuce ya bi wannan hanya, in ya tashi dawa dai a tunaninsa kaga wannan hanya zai biyo.
Wannan hanyar zai biyo.
In ya biyo sai zai samu hanya kuma a toshe, an yi noma a ciki. To kaga in ya tashi wucewa da dabba, dole dabba ya ta tsinki kan hatsi, tun da bakinta ba a rufe yake ba, kuma ta ga abin da take so. To dan kan hatsin nan fa ɗaya biyu aka tsinta fa ya zama babban rikici. Magance wannan fitinan kuma babu adalci da gaskiya a ciki, sai ya kawo fada da kashe-kashe rayuka.
Wannan akwai adalci ba za a
In akwai adalci, duk waɗannan abubuwan gwamnati in tana yin aikinta,
sarakuna
suna yin aikinsu, duka da za a kauce wa mayawancin ire-iren irin wayannan abubuwan. To kaga mu kuma kungiyoyi dama ai namu mu gani ne mu tada kwarwa mai ihu akai dan kar yi, amma ba mu da ƙarfin inda aka ƙi jin ihunmu aka zo aka yi dan dole. Kaga babu abin da muka iya kuma, sai dai mu ci gaba da damuwa, muna damun hukuma dan tun da mu ba hukuma ba ne, kuma ba mu da doka a hannunmu wanda za mu sa dole dole sai an yi abu kaza.
Wato kun sha miƙa wato ƙorafe ƙorafe?
Mun sha miƙa ƙorafe ƙorafe mu, wasu ƙorafe ƙorafe ma in kai sai ka gama kai kanka ma baka da mafita. Yanzu kaman nan Nasarawa akwai Kiyana Grazing Reserve, an cinye shi gaba ki ɗaya. Da muka tada ƙorafin dan a dawo da shi, sai muka je muka ga mafi yawan ma al'ummar da suke ciki, manoma da suna zaune da gidajensu, yawanci ma Fulani makiyayan ne. Kaga su kansu kenan sun taimaka wajen lalata abin da aka yi dan su. To abin yana da sarƙaƙiya kala-kala. To kaga wayannan su suka kawo toshewan burtali, kuma toshewan burtalin na ya zama babban illa ne. Sai kuma masu noman rani. Noman rani kasan jikin fadama ake yin sa, jikin mashayar ruwa. Su kuma in suka tashi noman rani ba ruwansu da la'akarin bari mu bar hanya wanda dabbobi nan suke baye, za su zo su bi su yi baye. Sai ka ga masu noman shinkafa sai su zagaye fadama ga baki ɗaya da gonaki. Dabba kuma lokacin da ishirwa ya dame ta, in ta ga wallahi ta je ta sha, ko kai mai ita baka saka tare ta ba.
Na'am.
In ta je ta sha, wajen fitowa ko dole sai ta tsinki kan shinkafa ko kan hatsi ko kan masara.
Nan ma.
Ko ma bata tsinka ba, manoma kuma da sun ga kafan shanu ma ya biya wuce, sai su ai shanu sun shiga musu gwana.
Shikenan abu ya zama fitina.
Abu karewa ya zama cibiyar jihar Hausa da faɗa. Sai kaga abun ɗan kankane ne, amma da yake magance shi babu adalci a ciki. Shi kansa manomi da ya kai kara, dama yana so a takura Fulani a karɓi kuɗi da yawa a gurin su ne don ya rage asarar nomansa kafin ma ya san abin da zai samu. Sai kaga an haɗu da jami'an tsaro da hukuma, wani lokaci da ma shugabannin mai yadda Allah na wannan yanki, sai kaga kuma an haɗu ga baki ɗaya akan bahila ce an cuce shi.
Na to ranka da ganin cewar lokacin da aka ɗiba mana na ta hararo mu. A ƙarshe bari mu dubi ma iya cewa daga farkon zuwa gwamnati na zuwa yanzu, ma iya cewa akwai abin da ku a matsayin ku na ƙungiya kuke ganin aka yi na kyautata ma rayuwar Fulani a lokacin ma da ita gwamnatin nan ta yi alwashin cewa za ta bunƙasa harkan wato noma da kiwo a Najeriya.
To wato kaga shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari mutum ne wanda ya san harkan tafiyar da bahila ce, don yana cikin wata ƙungiya wanda take tafiyar da harkokin tafiyar da harkan Fulani, amma ba mai ya ce Allah ba kamar yadda wani suke tsammani. Yana ciki kafin ya zama shugaban kasa, kuma ya yi yawo da yawa wajen a ƙasashe wajen tabbatar da zaman lafiyar Fulani makiyaya ƙasa. To da ya zo shugaban ƙasa sai muke ganin kamar ai Saka wannan kakar mu ta yanke saƙa, tunda ga masani akan abun kuma yau abun a hannun shi yake.
kakar ku ta yanke saƙa.
To amma kaga sai zaman har zuwa yanzu kuma kamar yadda nake gaya maka farkon magana, shi bahila ce bai taɓa samun kansa cikin yanayin da yake ciki kamar na yau ƙarƙashin mulkin Janar Muhammadu Buhari.
Mawuyancin halin da ya
Mawuyacin hali. Amma wannan kuma Ba laifin Buhari ba ne. Mu a matsayinmu na shugabanni mun sani dalili. Shi Buhari kansa, ƙalubale da cinkisa da ake mar, ana yi mar don mu ne, mun sani, don shi bahilace ne. Saboda haka in ana son a taɓa gwamnatinsa, dama an riga an ɗauki mataki na muna na bafulatani a ƙasa. Yau ko mata ce aka sake ta a gidan mijinta, bafulatani makiyayi ne yasa aka yi duka abin da ya faru. An munana bafulatani makiyayi ɗin, kuma an sa shi cikin hali na kakani kan yi, an raba shi da shanunsa. Dole ta sa shi kuma ya ɗau doka ga hannu, shi ma kuma ya shiga harkan da bai kamata ba. Don ai gaskiya ne, yawan ka kama kidnapper bafulatani ne, in ka kama ɗan ta'adda bafulatani ne. Mun sani wannan haka ne, gaskiya ne. To amma me yasa da ba sa yanzu suke yi? Kaga akwai wani abu kenan. To kaga mun sani mu muna shan wahala a matsayin mu na kungiyoyi da kuma Fulanin Najeriya, don duk bata mana suna da ake yi, siyasa ne yasa aka taɓata mana suna, aka samu halin da muke ciki. Don Buhari ne shugaban kasa, kuma shi Bafulatani ne, tun farko mulkinsa kuma ya nuna yana da shanu. To kaga wannan sai ba abokan gabansa dama su yaƙe shi ta wannan hanyar. Shi kuma kansa Buhari yana shan wahalan tafiyar da gwamnatinsa, ya kasa samun dama ya kyautata Bafulatani, don in ya fara sai kuma a hau kansa cewa ya fara kabilanci, ya fara son kai, saboda shi Bafulatani ne, ya ƙi hukunta 'yan uwansa, ga abin da 'yan uwansa suke bai ma da dai sauransu. To kaga shi kansa, kamar yadda mu kan muke cikin mawuyacin hali ga wannan al'amari, shi kansa mun tabbatar yana cikin mawuyacin hali ga wannan al'amari, don a ransa ne na tabbatar ba haka ya so ba. Ko lokacin da yake chairman na PTF, ya yi abubuwa da yawa wanda zai kyautata rayuwar Bafulatani makiyayi. A PTF an tona dam dam da yawa, an yi health, asibitin dabbobi da yawa a filayen kiwo, an yi mashayar ruwa da yawa, an yi borehole da yawa, an yi makarantu na koya na ilmantar da yaran Fulani da yawa lokacin da yake chairman na PTF. To yanzu sai siyasa da munafurci sai ya sa ya zama dole, ko da yana son yin wayansu abubuwa Ba zai yi ba, dan kuma ga yanda kuma kasan gwamnati ba ƙaramar al'amara ba ce, gwamnati babban al'amari ne.
ba zai yi ba.
To wannan dai duk da yake yau su kansu Fulani suna ganin bakinsa, dan suna ganin dukkan abin da ba su same shi a gwamnatinsa ba, to fa dai su haƙura da shi. To haka fa yanzu muke ganin al'amarin gaba
ki. To a ƙarshe, a cikin minti 1 da ya rage mana, me zaka iya, wani shawari zaka ba musu makiyaya Fulani waɗanda kuke wakilta su?
Shawarar da zan ba Fulani makiyaya, a gaskiya yau sunan Fulani makiyayi da duk sunan dukkan wani Bafulatani a Najeriya ɓaci. Mu ne za mu ɗauki matakin gyara sunanmu, mu ne za mu ɗauki matakin da za mu ɗauka don mutane su bambance aya da tsakuwa, su bambance waye Bafulatani dan ta'adda, waye Bafulatani na kirki. Mu ne fa za mu ɗauki matakin magance ire-iren wayannan agogon. Mu ƙungiyoyin Fulani, sarakunan mu na Fulani da 'yan bokon mu na Fulani, mu ne fa akwai ƙalubale babba a kanmu, mu haɗa kai, mu manta bambance bambance da yake tsakaninmu. Ya zama dole fa mu manta siyasa da yake tsakaninmu a matsayin mu na Fulani. Ya zama dole fa mu zo mu ga shin me za mu yi don mu farfado da sunanmu mai kyau da al'adarmu mai kyau, wanda yanzu aka gurɓata shi, aka lalata shi da munafurci da ƙiyayya. Yaya za mu yi don mu dawo da wannan? Tun da yawancin abubuwa da yake faruwa ba gaskiya ba ne, duk da yake da akwai gaskiya a ciki, amma yawancinsa ba gaskiya ba ne. Saboda haka har yanzu kenan in za mu yi, akwai abin da za mu yi don mu magance wayannan abubuwa da suke damu a matsayin mu na Fulani.
Dai muna godiya, ga shi ka kwararo bayanai, albashi da muka samu wani lokacin za mu ƙara gayyatan ka domin wani maudu'i, domin akwai tambayoyi da yawa da suka shafi ita ƙungiyar ta MACBAN.
Haka ne.
Faiza, ina ganin saboda lokacin da aka ɗiwar shirin namu, ina jin za mu dakata da me zaki ce masu kallo?
To ba shakka masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun je da tattaunawa tamu ta kasance. Iya abin da za mu iya kawo muku kenan sakamakon lokaci ya ka jiki. Yanzu lokaci ne za mu ba Fatima da Umar dama domin su masu shigo su gudanar da shirin sharhin jaridu.
To na aka ke masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan, sai kuma mu tara da ku gobe idan Allah ya kama da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shirin. Sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma shi bakon namu, wato Alhaji Baba Usman Ngelzarma, wato magatakardan ƙungiyar ta Miyetti Allah wanda aka fi sani da MACBAN Na wato na ƙasa gabaki ɗaya. Da haka muke muku fatan a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum.